Abinda wasu ba sani ba, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ana yin jalabi da ita sosai da sosai. Ana yin jalabi da ita, ana samun alkhairai fiye da tunanin mutum. Wanda suka iya alƙalma na bugu suna iya fitar da ita, suna da alƙalmanta, a fitar da ita a bugun hisabi, sannan kuma a zauna a zata. Wanda bai iya ba ma ya biyo a wannan bidiyon, za mu faɗa mishi adadinta da kuma yadda za a yi amfani da ita. Ba mu da wani abin da zai tsirar da mu daga wahalhalun zamanin nan irin ba mu kama ayyuka. Ba yadda za a yi ka zauna a lusari malam, ba abin da kake lusari soko, ka zauna kuma kai ta ƙaran cewa al'amura sun lalace, sun yi kaza, kuma kana zaune baka komi. To ya al'amura ba su lalace ba, ya al'amura ba su taɓarɓare ba? Duk ga magunguna Allah ya saukar mana wanda za mu zauna a rayuwar nan dai mu samu luɗufi na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duniya wato imtihani unavoidable, wato abu ne da ba za a iya kuɓuce mishi ba, shiga cikin jarabawa da waye. Amma kowace irin jarabawa ana neman ta zo da sauƙi. Yauwa, ta zo kai kanka da kake cikin ta ma kana mantawa da ita. Jarrabawa ce wadda in kana addu'a, in ta zo kai kanka manta kake da ita, wanda inda waninka aka jarraba da irin wannan, wani sai ya mutu, wani kuma sai ya haukace, wani kuma, amma kai gashi Allah ya baka ƙarfi da fawa, ko tunawa ma baka yi. Wannan ma ni'ima ce gagaruma. Ba kuma abin da yake ba da haka irin addu'o'i irin wannan a wannan zamanin. Amma ka zauna kai ta mita, ka zauna kai ta raki, ka zauna kai ta surutu na banza da na hofi, da daddare ka kwanta ka shirgi bacci, sannan asuba ka ƙi ka tashi ka yi, sannan kuma duk wani ayyuka na wani fa'idodi wasu sun hana ka yi ko kuma kai ka hana kanka yi, kuma wai so kake ka ga wai al'amura suna tafiya yadda kake so. Tsoron ka ake ji ka ce wai al'amura za su tafi? Ba zai yi wa yan uwa. Dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya, kuma dole ne mu tashi. Kuma malamai za su maka iya abin da za su iya ne, amma matsalar ka matsalar ka ce, shi ma malam yana da tashi matsalar. So da haka idan ba ina cewa wai ka ba kakka ce malami ya ma addu'a ko ka sa malami ka sa, yana da kyau. Akwai irin role ɗin da take taka, akwai irin gudunmawar da addu'a su take taka maka, kai ma kuma akwai irin role ɗin da taka take taka maka. So da haka ba a barin wannan dan wannan. Dan kana yi ba za ka ce ba za ka sa a maka ba, dan kuma ka sa ana maka, kai kuma ba za ka ce ba za ka yi ba. Zai yi wannan, mu gaya wa kanmu gaskiya. So da haka a biyu bidiyon nan dan ajiyar da za a yi isti'malin shi wannan aya wajen neman alkhairi. Wallahi ana samun alkhairi, kai har ijaba ma ana samu, ka zama wanda in kai addu'a da wuri kaga Allah yana amsawa. Allah ya dace da mu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa bayan haka ina assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita dai ayar ba za a manta ba, Allah ya saukar da ita ne lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sannu ubangijinka zai ta maka baiwa sai ka gamsu. Abinda za mu maka sai mun gamsar da kai, sai ka gamsu mun maka. Za mu taimaka sai ka gamsu. So da haka an sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka. Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce masa, me yasa ka kuka? Ya ce al'umma ta nazo. Allah ya ce a je a gaya annabi sallallahu inna sanurdika bi ummatika wala nasu, za mu maka yadda kake so cikin al'umma ka, ba za mu bata maka. Manzo Allah sai ya ce to ko ni ko ba zan yarda wani daga cikin al'umma ta ya shiga wuta ba. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk zai cuci al'umma, ana nufin ummatul ijaba, wanda suka mutu da imani, komai saɓon da suke yi sai sun shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce musu, zai fitar da su daga wannan damuwa. Shine ma'anar ceto. To ceton kuma hawa hawa ne, ba shine maganar da muke yi. Ita wannan aya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ana kama kafa da ita wajen neman abin da kake so gurin Allah na jalabi. Eh, saboda haka adadinta yana kama 2004 ne, shine adadinta a hisabun juma, 2004. To saboda haka abin da zaka shine sai ka karanta ta 2004, ka samu ka yi kwana, ina zaton goma sha nawa ne, kwana 18, adadin hayyu, sunan Allah hayyu, kwana 18.
Sai ka yi haka kana karanta ta. Saboda haka sai ka samu ka yi sadaka. Sadakan da za ka yi, ka sami abin da ya shafi dabino, zuma da shauransu. Su wannan sadakoki manufarsu ka shigar da farin ciki cikin wanda ka bawa, ka biya buƙatar wanda ka bawa, kai ma Allah ya biya maka taka. Wanda ya kasance cikin biyan buƙatar ɗan uwansa, Allah yana cikin tasa. Kuma jaza min jinsil amal, ka faranta masa, kai ma sai Allah ya faranta maka da kai ma buƙatar ka, tunda bayi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine manufarsa kawai. Kuma kamun kafa ne gurin Allah da tafa'uli cewan buƙatar da ka sa gaba Allah ya biya maka. Allah ya biya mana buƙatun mu. Assalamu.